Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Jama'a masu kallon mu, barkanku. Na san baku ma motsa ba, tunda dama na gaya muku kar ku motsa, sannan kar ku canza tasha. To na san baku motsa ba, sa'an nan baku canza tasha ba. Na san kuna nan a tare da mu a cikin shirin mu na Murya. Na sani kuna nan kuna jimirin sauraron cewa waye kuma zan kawo muku, mace ce ko namiji. Kar ku damu, bara in juya muku domin ku ga wane ne akan kujerar mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Timina.
Lafiya.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya komai?
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Ana ɗan fama.
A ake yi ba fama ake ba.
Eh, ana ɗan taɓawa.
To kenan ku ba ruwanku da wannan yanayin da ake ciki kawai, tunda ku ɗan gutsara ake yi sannan sai ku
Yawwa, to mu da sauƙi gaskiya, saboda mu ba mu da nauyi kamar irin naku.
Eh, irin naku.
Irin naku sai manya.
Ba ku ba, ku ka ce ai.
Ba ku na jin mulki ba.
To irin na.
Irin na manya, irin suna.
Ok, irin na manya. Jama'a masu kallon ba za su so ka gaya musu wane ne kai.
Sunana Ahmad Musa Abubakar, ana kira na Ahmad M Sadiq.
To fa kun ji sunansa Ahmad M Sadiq.
Na'am.
Na san kun san wane ne Ahmad M Sadiq. Mutum ne wanda ake nishaɗantar da ku musamman ma a cikin fina-finai, sannan kuma da waƙoƙi na ra'ayi wanda na san babu shakka suna zuwa kunnuwanku. To shikenan, bara mu je kan farar kujera mu ga kuma ya za mu fama da shi, shi ma ɗin ko za a ɗan ciyo taron ne a ɗan cillo muku cafe. A Ahmad M Sadiq.
Na'am.
Ga ka a farar kujera a cikin shirin Murya.
Gaskiya ne.
Al'adar farar kujera idan ka dira a kanta, takan sa ka juya baya ka tunano mana mawaƙanmu na baya.
Na'am.
Amfanin yin hakan shine don mu dinga nuna masu kallon mu cewa mu da ake kira mawaƙan zamani, to ba a ban mu a baya ba, don muna iya sauraron mawaƙan mu in mun ga abin da ko kuma mun ji wani abu da za mu yi amfani da shi daga cikin kalamai mu yi amfani da shi. In na yarwa ne kuma mu ce ba ruwan mu. To shi yasa muka ƙirƙiri wannan fada. Amma a fita fadan nan fa, in har ka kasa to tana cin tara. In aka cara ba ni ake ba ba. Nan naɗewa nake in ci kurkuɗe in cilla masu kallon mu su tafe su kuma su raba. Saboda haka zaka juya baya a cikin makaɗan mu ko kuma mawaƙan mu na baya, ka ɗauko mana mawaƙi ɗaya, ka shiga cikin taskarsa, ka ɗauko mana waƙarsa, ka rera masu kallo. In sun yarda ka tsallake, ka tsallake. In baka tsallake ba ka ci ta.
To kamar yadda ka faɗa a mawaƙan baya, a yadda na taso a gidanmu, mahaifiyata tana yawan sauraron waƙoƙin Shata.
Na'am, Shata Mahadi mai dogon zamani.
To don haka kuma ka san komai ra'ayi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni yawancin waƙoƙin da take saurara ban cika kai hankali na kansu ma na saurara abin da ake faɗa, amma akwai waƙar shi guda ɗaya wacce take ratsa ni. Wanda ita wannan waƙar in na ji ta ina jin tsigar jikina tana tashi.
Wai menene tsiga?
A kamar a misali yanzu za ka ga
Ba misali ba, menene tsiga?
A to iya abin da na sani kenan, tsigar jiki ta tashi.
To yanzu in tsigar jikinka ta tashi, ya za mu gane ta tashi? Za mu
To za ga yayi billi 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 a jiki.
Ana fa kallon ka, ni ba
Ai kowa ya san hakan ne.
Shikenan,
Ma'anar yawa. To ita wannan waƙar ita ce na tsaya ga
Annabi Muhammadu, na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa can a lahira.
Ne samu ga Annabi Muhammadu. Amin summa amin. Jama'a masu kallon mu, wato kusan dai kuna kallon yadda ake fafatawa da mawaka akan farar kujera, kuma sa'an nan ni kamar na kula da cewa duk mawaƙin da ya zo yakan ɗauko waƙar Shata Mahadi mai dogon zamani. Abinda nake so, duk lokacin da aka ɗauko shi, ko ma ba shi ba ko ma waye, in har baya tare da mu, dan Allah da Annabi mu samu mu sa shi a cikin addu'ar mu. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can din ya fi nan. Yanzu abin da zan ce da ku, ba za in cilla muku Ahmad M Sadiq, in cilla shi wajen Ali Jita a ɓangaren mu na tattaunawa domin ya gaya muku gwagwarmayar da suka sha a fagen waƙa. Ni da yanzu abin da zan ce da ku, sai wata rana ina yi muku ban kwana, sai wata rana ina yi muku ban kwana.
Soyayya da shakuwa rabuwa ai babu daɗi. Zainabu masoyiya.
Zo tausaya Zainaba, dawo, ni ke ce nake tsumaye. Rashin ki zai sanya idaniya hawaye. In na rasa ki, wai ina ni zan saka raina ne? Dawo Zainaba, zo zo ya Zainaba, zo gurina. Rashin ki Zainaba zai tada hankalina. Ke ce a raina, buri na ganki cikin gidana. Rashin ki zai sanya rashin natsuwa a gona, zo dawo. Zainaba dawo, ni ke ce nake tsumaye. Rashin ki zai sanya idaniya hawaye. Ina rasa ki, wai ina ni zan saka raina ne? Dawo. In har ka ga na yi shiru ni kaɗai, Zainab nake tunani. Zainaba ki tausaya, zo taho gare ni gani. Ke kaɗai ce na yi nuni, zuciya ta ta yi rauni. Zo garin na samu sukuni, zuciyar ki bani. Zainaba zo, Zainaba dawo. Mai geza, mai geza, ci ake wa girgiza da baza. Saboda kiwon kaza bai hanawa a shala gwadar kaza. Mai geza, mai geza, shi ake wa girgiza da baza. Saboda kiwon kaza bai hanawa a shala gwadar kaza.
To masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Murya a wannan zaure mai albarka, zauren tattaunawa, tare da ni Ali Isa Jita. Bakon namu dan samari ne, ko in ce dattijo ne dai, ba mu sani ba. M Sadiq, muna maka lale marhaba.
Na gode sosai.
Wannan zaure na mawaka ne.
Gaskiya.
Inda suke sheƙe ayarsu su baje kolinsu.
Na'am.
Su faɗi me matsalar su, kuma su faɗi me suke ganin in an magance za a samu ci gaba da ya fi haka a cikin wannan masana'anta ta waƙa.
Gaskiya ne. Haka ne.
To M Sadiq, me fi ci ma tuwo a ƙwarya a sana'ar waƙa?
To babban inda aka fi samun matsala shine a wasu wurare kamar kafafe da dama da akan gayyace ni, akan tambaye ni me yasa mu muka zama koma baya da mawaƙan kudu. Sai na nuna musu cewa su mawaƙan kudu suna da company wanda ake promotion na mawaƙa, mu kuma nan babu.
Babu.
Sakamakon babu wanda zai iya cire kuɗinsa ya ƙirƙiri kamfani wanda za a dinga promoting mawaƙa, kuma shi kan shi su kan sun riga san akwai idan suka yi akwai kuɗaɗen shiga wanda za su samu fiye da wasu harkoki da suke yi.
Wanda ba su sani ba.
Duba Yawa, duba da wasu tarurruka da za a yi da wasu contract da mutum zai samu ta ɓangaren wasu kamfanoni, duka yana ƙarƙashin kamfanin ka ne. To su a kudu suna da wayannan, har suna da challenges ma akan wannan, amma mu babu ko guda ɗaya.
Ana sun fi mu dai wayewa da abin. Sun ɗauki abin sana'a kuma babba.
Yawa, amma kaga mu matsalar a nan, aka ce kai mawaƙi ne ma abin kyama ne a wani gurin. Wani gurin ne kake da daraja, wani gurin ma wani zai nuna kana da darajar, amma bayan idan kai zage ka. To kaga ire-iren matsalolin da muka fiye samu kenan.
Wannan in aka yi la'akari da tun baya da mutane suke tunanin aka ce mawaƙi kamar maroƙi kenan.
Eh, na'am.
To me yafi har ila yau za mu koma baya, sanda ka fara waƙa, ka kai shekara nawa yanzu?
Na'am. To, na fara waƙa tun a makarantar Islamiyya. A makarantar mu ana ce mata Madarasatul Faidiya a garin Jos.
Ok, kai ma ɗan Jos ne ashe?
Eh, ɗan Jos ne ni.
Ka zama ɗan Kano?
Eh, a sosai. Ai bana ma labarin ni ɗan Jos ne sai in labari ya zo, sai magana ta zo.
Jos ne.
But ina yawan zuwa, iyayena suna can da dangina duka, ni kaɗai ne a nan sai iyalina.
Allah sarki. ‘Ya'yanka nawa?
‘Ya'yana uku.
To kana wata sana'a ne bayan waƙa ko kuma waƙar ta kawai aka riƙe?
To ina sana'a ta dai ta danganci waƙa, tunda kiɗa nake da waƙa.
Makaɗi ne kuma mawaƙi.
Yawwa, to kaga ban da sana'ar da ta wuce ta.
Da ta wuce wannan ɗin.
Gaskiya ne, kuma da ita nake samun duk abin da nake da shi.
To ka ce ka fara waƙa tun kana wa Islamiyya. Ma'ana ka fara waƙoƙin Islamiyya ne?
Na'am.
Sai kuma kai tunanin ka dawo, ko kuma sha'awa ce ta jaka, ko kuma akwai wani mawaƙi da a baya can kake ji har kai sha'awar ka zama kamar shi, ka zama mawaƙi?
To na kasance tun ina ƙarami ina da dai sha'awar waƙar. Dan har ta kasance idan na ƙirƙiri waƙa ina jin kunya na yi ta a gaban mutane.
Ne.
Idan na samu rijiya wadda ba kowa a gurin mai zurfi, sai na gwada muryata, idan ta bouncing back sai na jiya muryata duk sanda na waƙa aka sa a rediyo za ta yi daɗi.
Tana dawa ɗin. Za ta yi. To waye ja hankalinka ka zama mawaƙi?
To a kusan ba wani ne ja hankali na ba, kamar da na gaya maka ina da ra'ayi tun ina yaro.
Amma ko da kana da ra'ayi, akwai waƙoƙi da za a ce kana ji a baya kafin ka zama mawaƙi wanda har suka ja hankali.
Na'am. To akwai wasu waƙoƙi da wata tsohuwa take sawa a wani ƙaton rediyon ta na Garmaho, wanda tun bana ga sanin me ake faɗa, waƙoƙin Hausa ne amma ba na Najeriya ba, ina kamar a Sudan aka yi su. To za ka ji ana cewa kamar illa dai surayya ƙarya ta kashe su, ni da na je ga haisu ashe sunan ta baushe. Kaga ni kana ban ba faɗa nake daidai ba, dan ban san me ake faɗa ba.
Suna ma daɗi.
Suna min daɗi. To sun daɗa jan ra'ayina, ni ma a ce da ni ne nake wannan waƙoƙin ko kuma ni nan ina yin makamantansu.
Wannan waƙoƙin,
To ire-iren wayannan sun ja ra'ayina. Na dai fara zuwa studio kallon waƙa, yadda ake waƙa, a wuraren shekarar ƙarshen 96 zuwa 97. Na fara waƙa ka'in da na'in, na je dai a buga min na yi a 99. Zuwa 2000.
To sanda ka taho Kano daga Jos, kana da yan uwa a nan ne ko kawai ka taho dai kai dai ka zama mawaƙi ko ka zama makaɗi?
Na'am. Akwai wanda ya min jagora a lokacin da muna tare da shi a can shekarar 2000, 2001 zuwa 2 to 2003 zai dawo nan.
Wa kenan?
Ana ce masa Rabi'u Dalle.
To Rabiu da
Eh, to don haka tare da shi muka zo.
To shine mai gidanka dai a ɓangaren waƙa da kiɗa.
Eh, amma ba ni da kowa.
Shi ya koya ma kiɗa ne?
Eh, gaskiya. A ba a gurin shi na koyi kiɗa ba, a gurin Ibrahim Danko na koyi kiɗa.
A ina ka koyi kiɗa? To kai dai makaɗa ne suka riƙe ka.
Eh.
Shi sa ka daga kiɗa sai ka ka rikiɗe ka zama ko waƙa ka fara?
Daga waƙa sai na koma A wani mawaƙi ne, daga baya na koyi kiɗa.
To wani irin nasarori aka samu wanda ba aka manta da su ba a cikin wannan harka ta waƙa?
To alhamdulillahi, a kusan nasarorin da aka samu.
Muna so ka ɗan gaya masu kallo guda ɗaya wacce ko da yaushe ko yanzu aka tashe ka da bacci za ka iya tuna ta.
Yawwa, to alhamdulillahi, nasarar da na samu ita ce a akasarin duk mutanen da suka zauna da ni ba na rufe musu komai. Ina bayyana musu yadda za su yi su ma su kai har ko da mutum ya fi yadda nake.
Ka zama bature kenan, ma'ana abin da ka koya kana ɗaukar shi ka ɗora shi akan musamman wani matashi da ya zo koyan kiɗa wataƙila ko waƙa.
Zan koyarwa. Ƙwarai kuwa. Ko waƙa zan iya gyara mai yadda zai yi. Idan ya yi ba daidai ban ce mai ba haka ya kamata ya ba. Ga wani lokaci zan iya ɗora mai da murya ta ma sai ya bi.
Dan ka gyara dai. Ma'ana kana so shi ma ya biyo sabon ka ya zama inda kake.
Sai ya Yawa, ya zama dai yayi yadda duk wanda ya ji ba zai ce mai aikin bai yi ba.
To sai ɗan kira kafin mai sallama da abin da kake so wannan masana'anta ko kuma mawaƙi a arewacin Najeriya ya zama, wanda in aka dafa masa ci gaban zai fi haka.
Na'am. Kana nufin kira ga mawaƙan ko mahukunta?
Ko ga kowa wanda wanne a ranka na kake ganin da in aka yi shi zai fi kyautuwa.
To kamar yadda ne magana tun farko, idan da a ce za a ƙirƙiri kamfanoni wanda za su dinga promoting Kamar yadda ake a kudu.
Shi kanshi mawaƙin.
Shi kanshi mawaƙin.
Ba shi zai komai da kanshi ba.
To shi ne kaga mu a nan komai muke da kama. Akwai wasu Turawa da suka zo kwanaki, sun zo daga wani gidan rediyo ne na America, ban san ko sun zo gunka ba. Abin da suke tambaya, wai idan mutum ya zo ya waƙa a studiyon mu, biyan shi muke tafi, ko kuma waƙa ta zama tamu, ko kuma a bashi muke ya tafi da ita?
Su dai basu gane ba.
Eh, sai nake gaya mai ai biyan me muka zo muka mai kiɗa, shi ya cire waƙa, shi ya ce eh, to yanzu waƙa ta zama mallakinsa ne ko mallakin mu?
Kiɗa. tafi da waƙar.
Sai na nuna mai ai mallakinsa ne, saboda mu nan ba kamfani ba ne.
Na gane. Ba record label ba ne inda suke kiran shi.
Mu nan masana'anta shi ne.
To za mu so ka fassara mana waƙa cikin 'yan sakanni kafin mu yi sallama. Ka ce Me waƙa a tunaninka, a fassarar da za ka yi wa waƙa?
Fassara? To ita waƙa kaman abin da na fahimta, wata hanya ce ta isar da wani saƙo yadda kake so mutum ya saurara a kai tsaye kuma ƙanƙanin lokaci. Idan ka mai a waƙe zai fi saurin fahimta saboda amon da yake fita daga bakinka na sautin waƙar.
Waƙar zai fi jan hankali.
Zai fi jan hankali.
To masha Allah, M.
A taƙaice saƙo ce.
Sadiq, mun gode da ka samu halatta wannan shiri.
Masha Allah.
Masu kallon mu, za mu sallama da ku a cikin wannan shiri na Murya. Za mu kai M Sadiq zauren mu, ko kuma in ce dandalin nishaɗi, ya dan nishaɗantar da ku da waƙoƙinsa masu daɗi. Daga nan za mu sallama da ku sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, tare da ni Ali Isa Jita a cikin shirin Murya.
Ni ne wata, ke kuma ce zara, wa za ya canja wato suna? Wankan gida sai da babban sabulu, yarda da ni ba zan miki karya ba. Biyo ni da wuri, na samu guziri, na karɓi zoben alkawari. Kina da dangana mai kyau da magana, auren ki shi ne marari. Ki bani izini ai bikin mu da wuri, ai shagali har da bidiri. Alkawari ne cikamakin aure, ba zan ki an samu na rana ba. Ke za ki ban koko na ruwan zuma, har abada ba zan miki nisa ba. Bashin gaba biya nasa dole hankali zai tashi, kuma sasanta domin samun kyakkyawar makoma a zaman tare, bai cancanta mu tabbata gaba ba. Assalamu alaiki ya ke kyakkyawar yar yarinya, wai ki gani baƙo ne kika yi shafan hanya. Zan so ki amince min da ni da ke min soyayya da nake yi, ba za ki bar ni na zubi da hawaye ba. Duk ɗan magori yana yaba kai na sa inda akwai mai jaye kinkiya, zuciyar makiya ta tafarfasa tunda kin ka kira ni da ɗan ƙwarai. Iyar mutunci ni na yaba miki, na riki so tamkar a mafarki. Ko me kike so za na siya miki, duk dukiya na ke kika mallaki. Gano ki zan yi wala Cire miki, ni da ke zan kai mu garin Maka don mu sauke farali bai ɗaya. Matso ku ji labari don a domin ku yau na tsaro. Zuciya ta kamare shi ta sau ganye riko na ƙaro. Ba ni raina mutanen Katsina don usuli na can ya faro. Malumfashi akwai masoyan sun haɗa kai da mari da goro. So ya tsari da kamuwar sirri bai cutar da gaɓar jini ba. Na tafiya a cikin mafarki a balaguran da na yi wa farko. Na gamo da masoyiya wacce santa ya shige ni ya koyi karko. Tana da kyan sufa da kyawun kalamai ga ilimi na boko. Ko da na farka sai na same ta zaune tana tarko da koko. Sai ta ce a sahamin sunanta fatan bata min kwarjini ba. Usalinta a Katsinan Dikko nan ta yi wayo nan ta tare. In kiya autar mama lakabi na tagun dangi da bare. Ki gidauniya tun da kin karɓe ni. Ni ashe cikin maza ma.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duk ya tsaya kun ga dole za ya yi kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sai ne suka yi.
Sama.
A shirin murya ga Nazifi Asnanic.